Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na kwalliyar zamani tare da ni Ummu Kulsum Abdulkadir mai gabatarwa. Kamar yadda ka sani, shirin kwalliyar zamani shine da muke kawo muku a kowane mako. Shirin kwalliyar zamani shine da muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi kwalliya. Kama daga kwalliyar mu ta tufafi, kwalliyar mu ta fuska, kwalliyar mu ta gidaje da duk dai abin da ya shafi kwalliya, musamman ma a wannan zamanin. Haka zalika, a yau cikin shirin namu ina tafe muku ne da wato wani abin da ya kasance kwalliyar mu ne na tufafi, amma kafin in gaya muku za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko menene, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda nake gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na kwalliyar zamani, inda a yau na kawo muku takaitaccen bayani akan kwalliyar lafaya wanda ya kasance mata suna yayin shi tun fil azal, amma a wannan zamanin, musamman ma zan iya cewa daga ƙarshen wancan shekaran har zuwa wannan shekaran, mata sun kasance a ko ina, duk wani kusurwa ka gansu zaka gansu da wannan shige na lafaya. Za mu iya cewa ko wannan zamanin ne ya zo shi da kuma wannan kwalliyan kuma menene. Bari ma in ba ku sirrin, kamar ana cewa a wannan sallah na azumi da ke zuwa kwalliyar lafaya za a gani ga mata. Kamar yadda kuka ga wancan bara dai an yi akan abaya ne, wannan sallah kuma ana tunanin kishin kishin na cewa kwalliyar lafaya za a yi. A tare da ni kuma ba ni kaɗai ne nake tafe muku da shirin ba, akwai wata babbar baƙonmu wacce ta kasance sana'anta ne na sai da wannan lafaya. Bari na gabatar muku da ita. To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To zaki za mu so ki ɗan gaya mana sunanki da kuma sana'an naki.
Ke sunana Fatima Rabi'u, kuma sana'ana ina sai da lafaya, kuma ni ɗaliba ce.
Masha Allah. To ki ɗan gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarki har yadda kika samu kanki ga wannan sana'a.
To ni 'yar jihar Adamawa ce, an haife ni a Adamawa amma na zauna a Abuja da Bauchi. A Abuja na gama secondary school ina, na tafi Sudan ina karanta medicine. So yanzu dai ina aji na huɗu, zan shiga na biyar.
Masha
Kin ga na kusa kammalawa.
Masha Allah. To ya aka yi kika tsinci kanki a wannan sana'a ta lafaya?
To gaskiya dai zuwa na Sudan ne, nan da na ga mutane suna sa lafaya, bayan dai na san shi akwai shi a Nigeria, so zuwa can ne dai na tsinci interest ɗin in fara saboda yanda suke sawa a can, like tufafinsu ne da kuma al'adansu sosai a can.
Masha Allah. Ko za ki iya gaya mana kaɗan daga cikin shi tarihin wannan lafaya ɗin?
To lafaya dai an san shi dai al'ada ne na mutanen Sudan, Chad, Mauritania, Nigeria, South Africa da kuma Niger haka. Amma dai waɗanda suka fi sa shi an fi sanin mutanen Sudan ne da Chad. Nigeria ma dai haka, kin san Za a ce mutanen Maiduguri su aka fi sani da lafaya.
Sosai ma.
Eh, to a Sudan dai ni can na fi sani, saboda a Sudan ya shigo a ce shekara 200 da suka wuce baya, kuma like ya zama ko ina dai haka zaki ga a gida shi suke sawa, sallah, shiga shago, komai dai haka. Zaki ga maybe manyan mata, ma'aikata, zaki ga su farin lafaya suke sawa. Irin masu aiki a ministries da su ake recognizing su suna saka farin lafaya. Kuma a Najeriya dai za ki ga mutanen Maiduguri ne suke sashi, amma yanzu dai koma ina ana sawa gaskiya.
Sosai, haka ne kam.
Haka ne. Kuma in kin duba za ki ga dai ya tafi da tsarin addinin mu, yanda in an sa zai rufe jiki ko ta ina, masha Allah, za ki ga mace ta rufe jikinta ta yi kyau sosai.
Haka ne sosai maka. To bari mu je mu ga kuma kin san a da an fi sanin shi lafaya, musamman ma a al'adan, bari mu taɓa ƙasar mu ta Najeriya, al'adan Kanurai, lafaya ta kasance iya matan aure ne ke sashi. Amma yanzu a wannan zamani hama da 'yan mata, sai dai kawai abin da ya bambance, zaki ga ita 'yan mata ta sauke shi, ita kuma matar aure ta sa shi. Menene ya ja wannan dalili da 'yan mata suka ga su ma suna da ra'ayin su saka?
To kin ga dai a Najeriya ne muke sakawa, dan su a Sudan in baki aure ba, ba za ki taɓa sa, is like a taboo to them. Mu a nan ne muke sawa. To ina ga dai kawai kwalliyan ne ya zo suka ga su ma suna so su fara sawa, tunda kin ga dai da bambanci wanda matan aure da 'yan mata suke sawa. Kuma yana musu kyau, kuma dai tsarin rufe jiki ne, ba za a hana su ba.
Haka ne.
Musamman mu a Najeriya da ba a ɗauke shi komai ba, amma a Sudan su sai kana da aure za ka saka.
Masha Allah. To ko za ki iya kawo mana ire-iren lafaya da muke da su?
Ok, to lafaya kin ga akwai cotton, akwai silk, akwai kin ga kamar irin wannan da na sa, stone lafaya, sai kuma akwai lafaya lace, sai kuma cotton in ma za ki ga akwai complete cotton wanda irin manyan mata suke sa da ke na rufe jiki sosai, kuma yana da kauri, bai nuna ciki sosai. Kuma akwai half cotton wanda shi ba complete bane, yana da ɗan light, 'yan mata suke saka shi. Akwai silk, akwai budra, suna kiran shi plain chiffon kenan, kin ga plain chiffon. Sai akwai budra mashgul wanda aka mishi aiki, a aikin stone ne, aikin fenti ne, aikin hannu ne, ado dai iri daban-daban haka.
Masha Allah. To a cikin sun duka shi duka matan aure da 'yan mata duka za su iya saka, ko kuma akwai wanda ya bambanta iya 'yan mata ne kawai, akwai kuma wanda iya matan aure ne kawai?
Eh, gaskiya akwai wanda za ka iya sa kowanne in dai ra'ayinka ne, amma akwai wanda kai ma in ka sa in baka da aure gaskiya ba zai ma zauna da kyau ba, kin gane?
To me sirrin kenan hana shi zama?
Kawai Yana da girma, kuma a matsayinka na 'yan mata duk you look like a mother dai haka. Akwai dai na 'yan mata specific, amma in kana so za ka iya saka na mata aure, ba wanda zai hana ka.
Ok, kenan duka wato babu wanda aka bambance, musamman masu a can ƙasar su da yake al'adan su ne.
A'a. A can su na ce miki ma 'yan mata ba su saka shi.
Ba sa sawa, eh.
Sai kamar akwai cultural event a makaranta, za a yi graduation, za ki ga za su saka plain ko dai mai adon, amma ba ado sosai ba, amma ba sa sa shi yau da kullum ko wai makaranta, zuwa shago. Gwara ma irin zuwa shago za ki ga suna sa da ke su da shi suke sallah. Kamar yadda muke sa hijab a nan mai sallah, su lafaya suke sa su yi sallah.
In za ka fita.
So kin ga eh, 'yan mata suna da maybe na sallah da maybe na events a school haka plain lafaya, amma ba wai na shiga yau da kullum ba.
Masha Allah. To ko za ki gaya mana amfani shi ga kwalliya kuma musamman ga mata?
Eh to, gaskiya lafaya yana da amfani sosai, yana da kyau, yana rufe jiki. Kuma abu ne wanda yanzu ana yayin shi sosai, ana saka shi sosai. Biki ne zaki je ko baki shirya ma bikin ba haka, kin ga yaushe zaki fara sayan atamfa ki kai ɗinki, zaki iya sayan lafayan ki ki ɗaura, kuma zaki fito tsaf. Zaki saya mai kwalliya ne, mara kwalliya ne, zaki fito kuma unique, kuma ki je bikin ki lafiya lau, ba ɓata lokaci.
Haka ne.
Tunda shi kawai ɗaura shi ake yi.
Sosai ma, kamar kin ga yanzu ai yadda na gaya masu kallon mu, kin san wancan sallan yayin a baya aka yi, sabila da kowa yana neman wani irin kaya ne a sauƙaƙe da zai samu ya saka ya je sallan idi.
Yawwa, eh.
To a yanzu dai na fara jin kishin kishin ana cewa ai wannan sallan a Najeriya yayin lafaya kawai za a ga mata suna
Gaskiya, saboda yanzu ana yayin shi sosai, ko Instagram kika shiga, ka shiga explore sosai zaki gan shi. Gaskiya ana yayin shi sosai, ya shigo Najeriya ba laifi.
Masha Allah. Ko za ki iya gaya mana to wasu hanyoyi ne mata za su bi wajen ƙayata kwalliyansu da lafaya?
To in ka sa lafaya dai za ka iya ƙayata kwalliyanka da su jewelry, costume haka, Za ka iya so, in kana so za ka yi ɗauri ko kuma ka yafa a kanka, duk yanda dai ka fi so, tunda shi already, ko in kai ba mai son sa su costume bane da jewelry, za ka iya neman lafaya shi wanda yake da ado already. In ka riga ka ɗaura shi, shikenan, za ka ga ka fito tsaf.
Kaman wanne kenan?
Kaman irin mai stones ko mai aikin hannu.
Irin na jikin ki yanzu haka kenan.
Yauwa, kin ga kamar na jikina, ko kuma za ki ga wasu an musu aiki ma da kalan gold ko an musu paint work haka dai, su ma kaɗai sun ishe ka kwalliya, ba sai ka ƙara da su accessories ko wani abu ba. So kuma za ki ga mace ta fito tsaf, ta rufe jikinta kuma ta yi kyau.
Shin to akwai wasu kayayyaki da aka ware na musamman domin saka lafaya ko kuma?
A gaskiya eh, akwai su, amma depending on your choice. Kin ga za ka iya saka baƙin riga ciki wanda ya ɗan kama ka, saboda kin ga za ka ɗaura lafaya a kai, ba sai ka sa kaya dai babba haka ba. Ko riga da skirt, akwai masu sa atamfa, irin iyayenmu da suka manyanta za ki ga sun sa atamfa su ɗaura lafaya a kai. 'Yan mata ki ga sun saka ko riga mai dogon hannu ko ma mai guntun hannu, tunda shi ma lafaya zai rufe jiki. Ko kuma in kana so za ka ɗinka satin inner, depending on the event da kuma me za ka saka. Kwalliyan ya danganta gaskiya, saboda akwai yanda za ka yi, za ka iya ɗinka satin inner wanda zai je da ɗan kwalinka ka ɗaura, sai ki ga ka yi kyau sosai.
In za ka je wani event kenan yanzu?
Ko amare ma yanzu suna yin haka.
A amare kan
Za ki ga an ɗinka satin inner kamar dogon riga haka, straight gown da ɗan hannu mai ado, sai maybe ki ga an musu ɗauri da ɗan kwalin kalan satin ɗin wanda da ya shiga da lafaya ɗin haka.
Satin. Masha Allahu. Gaskiya zan iya cewa zamani ya kawo mata hanya mafi sauƙi da za su bi wajen ƙayata kwalliyarsu.
Gaskiya sosai.
To bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ci gaba a cikin shirin namu, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Kamar yadda kuka sani, kuna cikin shirin namu ne na kwalliyar zamani, inda yau muke tafi muku da wato kwalliyar lafaya da mata ke yayi a wannan zamanin. To gare ki, kamar yadda muke magana yanzu, dawowar lafaya a wannan zamani, shin kina tunanin yayin shi zai dawwama a haka ko kuma akwai lokacin da zai iya kai ya shuɗe kuma a daina yayin shi?
Gaskiya kin ga ba zan iya cewa ba, tunda ba wanda ya san gobe.
Haka ne.
Amma gaskiya lafaya yanzu ana yayin shi, kuma ni ƙila ma nan da shekara 2, 1 haka kiga abin ya ƙara watsuwa sosai, saboda kin san yanzu yanda muke da shafukan yaɗa zumunta su Instagram, abu in ya shigo sai an yayin shi ƙwarai da gaske ake ƙyale shi.
Sosai ma.
Musamman yanzu za ki ga wata ta yi hoto kawai ta miki kyau, wacce ta ce wata amarya ma ta iya cewa shi take so ta yi a bikinta. Kuma kin ga it's something unique and new da mata yake musu kyau, kuma yana da kyau ƙwarai da gaske.
Haka ne.
So wata za ta iya cewa shi za ta sa, ƙawaye sun yi anko, wasu ma su ce su shi za su yi. So a social media yanzu an ga wasu sun yi, wasu za su yi, haka da yake ta yaɗuwa. So ƙila ki ga nan da shekara 2 ya ƙara yaɗuwa, amma dai gaskiya ban sani ba, amma muna fata dai kar wuce, insha Allah.
Ya ci gaba, wato tun da sana'anku ne.
Eh, gaskiya.
To bari mu koma ga fannin sana'an naki. Shin yaya kuke wannan, kina ɗinka shi ne a shagonki ko kuma kawai dai akwai wadda tafi da shi ne kawai ana zuwa kamfani ne a yi ta saya?
A'a, kamfani ne. Za ki iya ba da design ɗinki, kamar yanzu zan iya gani suna releasing design kamar kowane sati. To in akwai adjustment ɗin da nake so, kamar ni wannan kwalliyan ya min kyau amma bai min kyau a kalan nan ba, zan iya ce musu a'a, su canza kalan ko su cire nan bakin, bana son shi, depending on me customer na yake so. Dan so da yawa ban jira abin da customer na yake so, I analyze in ga me zai fi tafiya, sai in sa a min aikin in kawo. Amma an kawo customer ya ce a shi ga abin da yake so, still za a iya mishi, a'a bai son kwalliyan nan, a'a ga abin da yake so. To aikin kamfani ne dai so da yawa, kuma akwai masu yi a waje ma in aikin custom made ne haka, ni na yi designing ɗin shi, ko kuma customer ta gaya min abin da take so na yi designing, na kan ba su a waje su yi.
Ok. Kina iya zama kenan ke ki fidda design design da kike so na kala
Ba lallai in fidda ba, zan iya gani in ce to ni gashi yanda nake so, a'a nan ayi haka, yauwa, eh.
Masha Allahu, duka kuma na da lesuka da masu stones da wannan, ko kuma akwai wanda ba lallai ne ka iya canja design ba, sai dai kawai ka siye shi a haka?
A'a, kin ga kamar lesuka gaskiya ban iya canza design ɗinsu ba, amma kin ga masu stones, duk dai abin da dai inji ne yake ko hannu ne, aikin hannu, zan iya altering ɗin shi in ce musu su yi haka ko su yi haka, kin gane ai.
Masha Allah.
Da kuma canja kala. In kin ga adon nan akan nan tsaf, za a iya miki akan wani kala ko kuma stones ɗin da kike so. In kina son normal stones ne, masu shining ne, crystal stone kike so, duk dai za a iya miki aiki da shi.
Masha Allah. To ya kike fama kuma da wato customers, kina iya samun matsala da su haka wajen in sun bada abin da aka yi kuma su ƙara dawowa su ce a ƙara musu kaza?
A'a, gaskiya yana wuya, saboda tun kafin a kawo, in an gama zan tura musu su gani, kuma zan tambaye su in size ɗin haka ne, don kin san muna da lafaya kashi biyu, akwai total, akwai kuma rapid, yanda 'yan Sudan suke kiran shi. Total yana nufin complete lafaya wanda yana da tsayi 150 cm equivalent to 59 inches. Kuma akwai rapid wanda shi 120 cm ne equivalent to 49 inches. To 49 inches ɗin yawanci an fi using ɗin shi saboda kin san ba kowa ne yake da girma ba, average size ɗin mata dai wannan. So zan gaya maka size ɗin, amma wasu na wani lokacin ba a san size ɗin ba, yakan je maybe a ce ya ɗangale, amma yakan yi wuya gaskiya.
Okay. Ta yaya yake ɗangalewa kenan?
To kin ga in mace dai tana sa riga maybe wanda 58 inches, aka kai mata lafaya da is 49 inches, zai iya mata kaɗan saboda tsayin shi.
Ok, ƙasan riganta zai na nunawa.
Yawwa, eh.
Wanda kuma a ƙa'idan kwalliya bara a so ƙasan
Yawwa, ana so ya sauka sosai. To kin ga ita size ɗinta shine 152 cm 59 inches ɗin nan. Shine size ɗinta.
Masha Allah, iya kenan abin. Ya kuma ga wato yanayin taho da shi, kin san abu ƙasa da ƙasa?
Eh, haka.
Akwai, kina samun wani matsala ko kuma?
Gaskiya to so ɗaya dai na taɓa samun matsala wacce akwai wata amarya ma kayanta yana ciki. To yawanci nakan shigo da kaya bayan sati 2 haka, sai dai akwai emergency order nakan shigo da shi a sati. So in na aika ran Wednesday, yakan iso Friday. Zuwa Saturday dai an isar da shi Abuja, don a Kano jirgin yake sauka. So in aka isar da shi Abuja, kafin a yi sorting out, kin san abu dai da idon ka baya nan.
Haka ne sosai ma.
Mama na ne take aikin, tana da masu mata aikin sorting out, a ƙara repackaging, kin san abin da ya sha tafiya.
Haka
sai an canja leda, an ƙara maybe goge shi haka. To kafin a yi packaging, mutane su yi receiving order. So haka in dai babu a ƙasa ka yi order, sai in ce maka sai Monday. Saboda in an kawo delivery ma ba sa aiki ran Sunday. To sai in ce maka Monday dai za ka karɓi kayan ka, so kin ga ba za a samu matsala ba. Eh, haka.
To shi wancan kenan kin ɗan samu matsala da amaryan ne saboda yanayin.
Eh, na ba shi kayan, ashe na aika kayan, ashe bai tafi ba. So sai ita kuma ba ta yi making clear ba, kin san wasu. Kawai ta kira ni a uzurce, "Hello, hello, gobe biki. Ina za a je a karɓa lafaya?" Don ba ta yi completing payment ɗinta ba, ta biya half. So sai na ce mata to, sai ni kuma na sake jiki, kin san mutum bai gama payment ɗin shi ba. So na ce mata haka dai, sai na bata haƙuri, na ce to bari in turo mata wanda yake ƙasa, ta zaɓi wanda za ta yi event yau ɗinta da shi kafin wa'ancan su iso. Na yi ƙoƙari dai na san yadda aka aika suka isa, directly aka aika mata mamina.
Masha Allahu. Shin to a ƙa'idance akwai wani yanayin event da ya kamata ka yi da lafaya ko kuma duk wani event za ka iya amfani da shi?
Eh to, za ka iya yi a kowane event, amma most especially an fi using ɗin shi maybe a walima, buɗan kai ko kuma wushe-wushe na irin mutanen Maiduguri haka, eh, yauwa.
Ok, na gane. Amma kamar yadda kika faɗa, in kuma mutum as a guest ne zai iya amfani da shi ya je kowane event.
Eh, ya je Biki, amma dai sai a yi ƙoƙari kar a wuce na amarya, a saka casual haka, eh, za ka iya amfani da shi ka je biki.
A saka daidai da daidai. Ina ma faɗa yanzu ko dinner ina tashi ni ba amarya ba zan iya sa lafaya.
Za ki iya sa lafaya sosai ma.
In je ni da shi.
Haka ne.
Masha Allahu. Ƙarin bayani da zaki musu a hanyoyin ɗaurawan kuma a yanzu.
To, lafaya dai ya kasu kashi-kashi, akwai wanda in ka ɗaura ka yafa shi kenan ya zauna. Akwai wasu kuma kamar masu stones haka ko masu silk haka. In ka yafa za su dinga faɗuwa. So za ka iya bin su da pin, ka yi pinning ɗinsu saboda su zauna tsaf, ba sai ka ta fama da yayyafa su ba.
Yayyafa su ba gaba ɗaya.
Sosai.
Iya abin da zaki iya gaya musu kenan a hanyoyin ɗaurawa.
Gaskiya.
Kar mutum dai ya je shi ya ɗaura kuma ya yi ta wuntsulawa.
Gaskiya, ka tabbatar dai ka ɗau kai tun gida ma za ka ji ka if you are comfortable. If you are comfortable, to shi kenan, you are good to go.
Masha Allahu, to mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ya kasance, da fatan dai kowace, kamar yadda na gaya muku, na ji kishin kishin ana cewa anko ɗin lafaya za a yi. Da fatan dai kowace za ta ajiye nata a gefe domin a sha kallo ranar Idi. Duka duka dai a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na yau, a madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma ni mai gabatarwa da baƙuwar tamu ta yau nake cewa ku huta lafiya, sai an jima.